Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. A inda muke tare da ko kuma za mu sada ku da tauraruwar mu, Malama Salamatu Sule, matashiya ko kuma marubuciya mai tasowa, inda za mu ji menene dalilan da yasa ta fara rubutu da kuma irin alfanun da take tunanin al'umma za su samu daga irin rubuce-rubucen da take yi. Ku biyo ni inda za mu je daga bakin tauraruwar mu me yasa ta fara rubuce-rubucenta. Kasance da mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkanki da zuwa.
Yanzu da fara dai, mu da masu kallon muna son mu ji cikakken sunanki da kuma tarihin ki, yadda kika taso da kuma yadda aka yi rayuwa kafin a zo ko a samu ki a matsayin da kike yanzu.
Sunana Salamatu Sule, kamar yadda kika sani, ni ce Secretary, Association of Nigerian Authors, Abuja Chapter.
Ƙungiyar marubuta kenan reshen Abuja.
Eh, na Abuja Chapter. Kuma abin da nike yi, ina reviewing books, kuma ina rubuta children, takardu na yara, kuma ina yin poetry, shine kamar
Waƙa.
Waƙa, eh. Kuma
Yaushe aka haifi Malama Salamatu kuma ya ta yi yarinta?
An haifi Malama Salamatu April 26, 1982. Kuma na fara rubutu yadda nake shekaru 4. Amma ban fara irin sa shi a cikin takarda ba sai na kai sai 2011 na fara rubutu sosai.
Shekara 2011 kenan.
Eh, shine na fara sa duk abin da nake rubuta a cikin littafi. Amma online ne na fara because kin gan publishing a Nigeria abun bai da
Baki fara wallafa littattafan ki ba kenan tukunna, sai dai kina rubutawa a yanar gizo, irin kafofin sadarwa na zamani na sauransu.
Ya ƙwarai. Kwarai. Kuma ina publishing ɗinsu a cikin newspapers ko Nigeria dailies kamar Blueprint da Daily Trust. Yeah.
Tsawon wani da ga lokacin da kika fara rubutu zuwa yanzu kin ɗau tsawon wani lokaci? Amma kafin mu shiga nan, mu koma ta bayan haihuwa da kuma tasowa, makarantar kamar firamare, sakandare, da kuma a wane gari ko kuma a wane jiha aka haife ki, da kuma iyaye, da kuma yadda aka zauna da iyaye kafin a kai yanzu.
Ok. Gaskiya makaranta na a Abuja na yi, da primary na da secondary a Abuja ne na yi. Kuma na fara daga Area 1 LEA Primary School, sannan na je Model Primary School a Sokoro. A wajen ne na kare primary school ina. Sannan na fara junior secondary ina a GSS Garki. Kuma a wajen ne na ma gama secondary school ina. Amma a 2001 sai na koma garina, shine Kogi State. Kuma na fara a diploma a law a Kogi State University a Yambande. Sannan na samu direct entry zuwa English and Literary Studies Department a Kogi State a Yamba. Amma ban ma san zan yi rubutu ba, ban ma yi niyyar rubutu.
Gaskiya saboda na ga kin fara da karatu a fannin shari'a, sai kuma kika dawo ɓangaren turanci da kuma rubuce-rubuce. Me yasa kika canza ko kuma kika sauya fannin karatu?
Ni gaskiya na gan a nan Nigeria muna da lawyers da yawa, kuma na san a kasuwa, labor market, za ki gan mutane lawyers su yi yawa. Amma ni tradition ina ma ba ma cikin yi lawyer ba. Kawai ni ina son yadda suna sa kayansu black and white, kawai abun ya yi mun kyau. Shi yasa na ce to zan yi diploma a law. Kuma gashi ni da littattafai, irin kalolin littattafai. Sai na ce kawai bari in ma yin rubutu da yake damun na kawai shine na fara rubutu. Amma ban ma san cewa a yau yau na da kina gani ni zan zama author ko wani mai rubutu ba, ban ma yi niyyansa ba. Kawai na gani kaina.
To yaushe kika fara rubutu?
Na fara rubutu kaman irin scribbles ɗin, kamar sha-sha-sha rubutu ɗin a lokaci da nake shekaru 4. Amma huɗu shine na fara rubuta irin na waƙoƙin poetry ɗin.
Tun kina shekara 4
Amma a 2011, bayan na gama service ina, kawai wani ya ce mu irin wannan kalolin rubutun naki bai kamata ki sa shi a cikin littafi mutane su gan su su yi reading ba. Kawai na fara rubutu, na fara documenting.
Kin fara rubuta su kina tafiya su kenan a waje ɗaya maimakon wawware su ko kuma rubuta su kawai da kike yi a da kenan.
Eh, amma kamar na gaya miki, kamar na ce a 2011 na fara sa shi a cikin online, mutane su bani feedback haka. So haka ne na fara.
A wanne da wanne rubutu kika fara?
Oh, na fara da irin su waƙoƙin shine a turanci ana kiran shi poetry. Kuma irin waƙoƙi nawa ina sa abun da yake faruwa everyday normal event a wannan takarda mutane su gani, in sa solution su gani. So haka ne na fara a 2011. Kuma yanzu zan gaya miki dukkan poetry ina sun yi publishing ɗinsu a online, a website. In ki je online yanzu za ki gan duka abun da na riga na yi.
Kina rubuta su, ana bugawa ko kuma kina tura mujallu da sauran shafuffuka da suke kan intanet ko kuma a kafafen sadarwa na zamani, sai dai baki kin taɓa wallafa ko kuma kin fitar da littafin ki na ko kundi na rubuce-rubucen da kike ko na waƙen da kika yi?
Insha Allah zan fita da littattafai na next year, insha Allah. Amma yanzu ina ta fitar da su a online, a website, kuma wasu sun riga sun san cewa a 2016 insha Allah zan fitar da first debut ina da na riga na bashi wani title ne Orchestra of Her Last Rites, because wannan littattafai daga feminist perspective ne. So ina kawo mace a limelight, mutane su san cewa mu ma muna nan kuma mu ma muna yi wani abu a society ɗinmu.
To, menene manufar da kike son ki cimma da irin rubuce-rubucen da kike yi?
Ok, kamar irin rubutuna da nike, na riga na gaya miki from feministic perspective ne, kamar irin su irin magana kamar women abuse din da kina ji kullum. Kin san daga wajen arewan mu, mun riga mun sha wahala a irin wannan abu. Shi yasa nike sa su a cikin littattafai na, mutane su gan cewa akwai mu ma muna da problems kuma za mu iya muyi solving problems ɗinmu.
Kike rubuce-rubuce kin sun fiye akan in ce cin zarafin mata ko kuma azabtar da mata. Akwai matan da kika zauna da su ko kuma da kika ji da suke da irin wannan matsalolin na cin zarafin mata, ko kin taɓa fuskantar wani abu makamancin haka shi yasa kika ɗauki ki rubutu a wannan fannin?
Kin san wajen da nike fitar da, na gan mata ba a kula da su haka. Wasu kuma suna da wannan abu su fita su je su yi aiki. Wasu suna kulle kuma basa ba su wannan albarkar su fita su yi abin da za su yi ba. Wasu kuma suna da irin aiki su zama wani abu a environment ɗinmu. So irin su wayannan mata ni na riga na zauna da su kuma na san su suna da irin wannan potentials kuma ba wani da yake ganin su. Kamar ni mai rubutu ne yanzu, ba mutane da ya san cewa ni daga arewa ne kuma ni ina rubutu ba. So irin wannan abu shi yasa ina sa rubutuna a cikin littattafai wai saboda gobe su ma su ganni kamar wata Zainab Alkali, abin da Zainab Alkali ta yi a literature, ni kuma zan iya in yi irin ta.
Wane Rubutu ko kuma wani waƙa ko waƙe cikin rubuce-rubucen ki na yi magana akan cin zarafin mata ko kuma abubuwan da suka shafi matsalolin da mata suke fuskanta?
Gaskiya, aside da muna da wahala na matoci ta kuma na society at large ne na fi kawo abubuwa da ke damun mu a society. Kama akwai wani poem da na yi na title ɗin shi shine Just a Cup of Hope. Because mu muna society ko su na su masu Amurka su zo garinmu suna kamar wani Rome, amma mu da muna da Nigeria in mu ba ma a cup of hope. Shi yasa na kawo wannan waƙoƙin Just a Cup of Hope.
So a cikin rubuce-rubuce da kai, wani rubutu ko wani waƙe ne ka fi so a cikin waƙoƙin da kika rubuta?
Mutane su fi son Just a Cup of Hope, amma duk collection ɗin Orchestra of Her Last Rite ne, duk matoci suna kawo irin abubuwa da ke damunsu a cikin wannan collection. Amma Just a Cup of Hope da ya yi forming one of the basic core theme na Arewa din, shi yasa mutane su fi son wannan, ni ma na fi son wannan.
Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kike iya tunawa da shi akan irin matsalolin ko kuma irin halin da mata suke shiga har kike samun sha'awar irin rubutun da kike yi?
A 2007 akwai wata NGO da na fara aiki da su a freelance. Akwai wasu mata a Arewa da muka ɗauke su muka ji labarai su. Na ɗauka duk situation ɗinsu na sa shi a article ɗina, na sa shi a su wayannan platform na media so that mutane su san cewa akwai wasu matsaloli a Arewa da ya kamata mutane su sani, kuma ya kamata NGO su kawo intervention ɗinsu su san cewa akwai yadda za su iya su yi rescue nasu. And a wannan problem nasu ya yi ranging daga education kuma da child marriage ne. NGOs sun, they were able to come in to provide a solution at the end of the day.
Wane ƙalubale kike fuskanta wajen rubutu?
Ai wannan da na yi a kansu articles ne, amma wannan yanzu da nike yi poetry ne. Kuma poetry ina kamar da na ce ina yin shi akan societal issues gabaki ɗaya. Irin kowane abu da ya zo table ɗina sai in rubuta shi a kan shi. In dai poverty ne sai in rubuta shi. In dai makaranta ne sai in rubuta shi. Ko ma na Boko Haram ɗin ne na Chibok. Akwai wanda na yi ma na Chibok.
To, da za mu so mu ji ɗaya daga cikin rubuce-rubucen da kika yi daga bakinki. Bismillah.
Wannan na yi title ɗin shi Roses of Chibok. Roses of Chibok, we are hungry and angry, waiting to see our roses back. We still hear their mockery voices as their faceless faces rocks for negotiation. What is the negotiation that they are not of this soil and place? Our roses. I feel the soft tone of their laces, wishing for just one trace. Empty into the night stole our light. So we know why we still pace about in black, with our eyes blank. Tears have fast dried up from our eyes' banks as we are streaming still, pacing our Chibok, hoping they will come back. Na rubuta wannan waƙoƙin na Chibok lokacin da sun kai 500 days commemoration of the missing girls. And because dukkanmu mu mace ne, kuma mu san cewa abun da ya Same uwarsu da ubansu, mu ma ya
Abin da ya sami iyayensu.
Eh, abun da ya sami iyayensu, mu ma we are all involved. Shi yasa na rubuta wannan.
Abin da ya shafi kowa.
Eh, abun da ya shafi kowa. Shi yasa na rubuta wannan waƙoƙin Chibok, kuma na san cewa idan Allah ya yarda za su dawo.
Wane irin ƙalubale kike fuskanta wajen yin rubutun ki?
Kin san a Nigeria yanzu publishing houses, muna da matsaloli da yawa.
Masu wallafa littattafai kenan?
Eh, for example, ba mu sa a kuɗi da za mu yi publishing rubutunmu ba. So wannan wani problem ne da muke da shi a Nigeria dai. Especially kamar mu da muna fitarwa, ba mu yi establish ba. So
Ke ku masu irin marubuta masu tasowa kenan, masu ƙoƙarin.
Eh, Shi yasa ba mu samu masu publishing houses da suna neman mu ba. So kawai haka ne muna ta rubutunmu, mu sa shi a Facebook, mu sa shi a online, because mun san cewa mu da akwai mutane da yawa, mutane kaloli kaloli da suna Facebook, da suna irin su wayannan social media. Kuma mun san cewa social media shine abun da mutane su fi so yi a wannan 21st century ko digital age. Shi yasa ni na fi in sa aikina a wajen mutane su gani, su san cewa ga wannan problem da ina magana shi, kuma a cikin social media din za mu iya mu samu wani da yana da interest a abun da nike yi. Amma akwai matsaloli da yawa.
Eh, tunda kafin ku samu damar wallafa littattafan naku, za ku amfani da shafukan Facebook ko kuma shafukan zamani na intanet da sauransu wajen fitar da rubuce-rubucen ku da kuma samun mutanen da za su yi sha'awar masu tallafa muku ko kuma sun ga irin rubutun da kuke yi.
Ƙwarai.
Ƙwarai da kyau. Sai banda bayan ƙalubale kuma, waɗanne irin nasarori aka samu wajen rubutu? Misali wajen irin samun irin sauyi, wani irin canji ko sauyi kike ganin rubuce-rubucen ke yi a rayuwar mutane, musamman waɗanda suka samu damar karanta irin rubuce-rubucen da kike yi?
Da farko akwai mutane da suna neman rubutu a tsakanin mace. Akwai wasu da suna neman a tsakanin kamar irin makaranta, education for example. Kuma education a Arewa ya zama wani babban issues. Shi yasa ni na san cewa a Arewa akwai wani abu da mutane suna neman su yi a wajen. Sai kuma ni na san cewa education is a priority. Kuma na san cewa in na kawo irin wannan issues na sa shi a Facebook, dole akwai su NGOs da suna neman irin da za su kawo intervention nasu a wajen. In su ga rubutuna, wasu su kira na, su ce suna so su zo su gan irin yadda za su yi partner da ina da za su kawo irin
So su yi haɗin gwiwa da ke kenan wajen ganin cewa an kawo irin canjin da ake so kuma irin sauyin da ake so a cikin al'ummarmu.
Ya, ƙwarai.
To masu kallon mu, da fatan ana biye da mu cikin shirin Tauraruwa, inda muke tattaunawa da Malama Salamatu marubuciya. Yanzu za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance da mu. To barkanmu da dawowa. Malama Salamatu, za mu so mu je wana ko waɗanne irin matsaloli mata suke fuskanta da kuma ta yaya za a shawo kan matsalolin nan.
To, mata a arewanmu akwai kalolin matsala da suke da shi.
Matsaloli da dama.
Daga inequality challenges zuwa irin matrimonial challenges. Kuma a arewa ne za ki ji akwai ana saki da mata anyhow. Kuma abun ya zama embarrassing to the point that wasu da ba su san cewa akwai required laws, akwai ƙa'idoji,
Akwai ƙa'idoji, akwai matakan shari'a da za a bi da sauransu.
Eh, ƙwarai.
Ba su sani ba akwai su wayannan abubuwa. Amma a literature a waje ba haka ne ana gan Arewa ba, ana gan cewa anything pertaining Arewa ya zama negative. Kuma a rubutunmu, abin da muna sa a rubutunmu, muna nuna cewa Arewa ba haka ba ne. Akwai cultural orientation a Arewa, kuma akwai civilization a Arewa. In kan ga kama a wannan Season of Crimson, for example, da nike reviewing yanzu, za ki gan cewa a Arewa ne aka fara irin information age. A Arewa ne za ki gan mutane suna sa kunne a news, a kowane
abu. Dama suna bin abubuwan da ke faruwa a kewayensu.
Kwarai. So akwai irin su wayannan cultural orientation da mutane ba su san yana faruwa a Arewa ba. Shi yasa irin su wayannan Chimamanda za su zo su rubuta abun da so ni na riga na san cewa in ban mu sa Arewa a cikin littafin literature mu ba, ba wanda zai yi mana ba. Instead za mu gan cewa za a fara rubuta reconstructing Arewa yadda suka gan dama.
Dole mu fito su yi rubutu, su bayyana su duniya su san su waye mutanen Arewa, saɓani yadda ake rubutu akan su, musamman yadda ba su sanya mutanen ma suke ba, kuma ya muke rayuwa a nan ba.
Kwarai.
So wace ce tauraruwar ki? Kuma wace mace ce take birge?
Ai ko ina da na je sai an tambaye ni wannan. Kuma ni na fara da karatun na Zainab Alkali. Na yi karatu duk littattafai ta, kuma na san cewa ita ta yi inspiring ina in ma ɗauka pen ina in fara rubutu literature. Because yanzu in an ce Arewa, ita ce number one kafin mu fara duba su Abubakar. Amma akwai matoci da suna zuwa, kamar yanzu muna da Abubakar Adam Ibrahim, she is a very good northern Nigerian writer. Akwai Safiya Ismaila Yaro, ita duk abin da take rubuta abun Arewa, setting inta daga Arewa ne, plot inta daga Arewa ne. So muna fitarwa.
Menene manufar rubuce-rubucen da kike, ko wani irin manufa kike son ki cimma da irin rubutun da kike yi?
Na fara rubutu saboda akwai waɗansu abubuwa da yake faruwa a Arewa, kuma babu mai rubutu or masu rubutu da suna portraying abin da yake faruwa a Arewa kamar yadda su wayannan wasu regions suna portraying nasu ba. Shi yasa na fara rubutu. Kuma akwai wasu challenges da yake cikin Arewa, kamar educational challenges, kamar inequality challenges a rayuwa mata a Arewa. Shi yasa na fara rubutu, portraying image na Arewa yadda ya kamata a sa shi a map in Nigeria.
To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Malama Salamatu Sule, marubuciya mai tasowa. Kun ji irin rubuce-rubucen da take, musamman kasancewar rubuce-rubucen ta fi mai da hankali na kan ɓangare ko kuma matsalolin da suka shafi mata. Da fatan mun amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, ni Nafisa Abdulkarim nake ci a huta lafiya.